Ba a cinye arzikin ba. Akan me za ka yi wa wani hasada akan zai samu arziki? Akan me saboda wani ya fara wani business inda kai kake kai ɗauka wai zai cinye arziki? Kai baka cinye na wani ba, sai wani ya iya cinye naka? Ku taru duk duniya, ku taru akan business ƙwaya ɗaya, wallahi ba za ku ƙare arzikin cikinsa ba. Nau'ukan business kuma da ake neman arziki a cikinsa guda nawa ne a duniya? Inda duk duniya za su yi sana'a ɗaya, wallahi arzikin Allah ba zai ƙare ba. Yanzu a ce duk duniya suna sana'ar kiwon kifi ne kaɗai, to shine ake ce maka kifin duniya yanzu da Allah ya ajiye a ƙarƙashin teku, har yanzu akwai wanda ɗan adam hannunsa bai taɓa kaiwa kansa ba. An gano a cikin species ɗin kifaye kai waɗanda ka sani a yanzu, in an ce tarwaɗa, in an ce karfasa, in an ce sadin, in an ce wacece, ka ci gaba da kirgawa sai ka kai 33,000. Kuma dukkansu Allah ya ce uhilla lakum saydul bahr, duk halal ne, ku je ku ɗiba ku ci, ba za ku iya cinyewa ba, arzikin Allah ba zai ƙare ba. A cikin Alƙur'ani Allah ya yi ta maimaita mana yadda za mu gane ni'imar albahar, ni'imarsa ta halittar teku da kuma daskarar da teku ya ajiye shi domin amfanin ɗan adam, saboda ya zama sauran ka ci amfani, sauran kuma duk reserve ne. Allah ya ambaci teku a cikin Alƙur'ani har guda 43. Wasu wuraren Allah yana nuna amfaninsa na tattalin arziki, wani wuraren Allah yana nuna amfanin abin da ke cikinsa na amfanin ɗan adam, wani wurin Allah yana nuna amfaninsa ga ɗan adam ta wajen ilimi, wani wurin Allah yana faɗa ne saboda ya nuna yadda mutane za su ji tsoronsa, domin ya nuna tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya. Wani wuraren Allah yana nuna teku abin tsoro ne ga ɗan adam. Dukkan mu duniya mun fi sabawa da kan tudu, nan shine inda wayonmu ya ƙare. Amma fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Idan ɗan adam ya hau kan teku sai kaga ya nutsu. Idan ya ga yadda ake keta ruwa, ya ga ana tsakiya. Yau idan ana cikin tafiya, wannan jirgin ruwan ko wannan kwale-kwalen ya kife, wa zai cire ka? Ka yi tafiya tun kana hango gari har ka daina ganin gari, sai aka ce wannan abun zai kife. In kai ne sarkin iyon garinku, za ka iya fita? Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulk wa jarayna bihim bi rih tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun 'asifun wa ja'ahum al mawju min kulli makan. Allah ce sai dan adam ya zo ya ga bala'i a cikin ruwa, wa zannu annahum uhita bihim, mutum ya ga mutuwa, da'awu Allah mukhlisina lahu din, sai ka ga nan ya ajiye kafirci, nan kuma yana kiran Allah shi kadai, yana ce ya Allah a cece mu, in ka cece ni zan gode. To amma falamma najjahum idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, sai Allah ya tserar da mutum, sai mutum ya koma ruwa. Wa idza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyyah. Idan kuka ji jijjiga a cikin ruwa, nan ba wanda ake kira sai Allah. Falamma najjakum ila albarri a'radtum, sai an dawo ƙasa kuma nan sai ku juya baya ku bar Allah. Wa kana al-insanu kafura. Teku yana ɗaya daga cikin hanyoyi, means of transportation, da ɗan adam ya san da su tun da kuma har yanzu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Mun girmama ɗan adam, mun karrama shi ta yanda muka hore masa damar yin tafiya a bayan ƙasa. Kowace halitta da ka sani a duniya in ba ɗan adam ba tana tafiya da kanta ne. Ba wanda Allah ya hore masa ya hau wani abu ya kai shi sai ɗan adam kaɗai. Dabbobi za su tafi da kansu, aljanu za su tafi da kansu, mala'iku za su tafi da kansu, halittun da baka sani ba za su tafi da kansu, sai ɗan adam. Hamalnahum, sai Allah ya ɗora shi akan wani abu, fil barri, akan tudu, ya hau dabbobi, ya hau abubuwan hawa, wa ya khluqu ma la ta'lamun, wal bahr, a cikin teku kuma ya hau jirgin ruwa. Jigilar da ɗan adam yake yi na kayan abinci kaɗai da kayan arziki da heavy equipment da ake ɗaukowa ta hanyar ruwa, maritime transport, Shi yake ɗauke da kusan 80% ɗin arzikin duniya, duk ta hanyar ruwa ake kawo shi. Kayan da ɗan adam ke buƙata na duniya, kashi 80 daga cikinsa ta hanyar ruwa Allah yake ɗauka wa mutane. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Wanne ne ɗan adam zai yi musu da Allah a kansu? Wannan tekun fa na Allah ne. In Allah Maɗaukakin sarki ya so, wa in nasha nughriquhum, in Allah ya ga dama da ku da kayan sai Allah ya nitsar da ku. Allah bai nitsar da Titanic ba? Guda nawa Allah ya nitsar kafinsa, guda nawa Allah ya nitsar bayansa? In Allah ya ga dama da ku da kayan ku ku wuce lafiya, in Allah ya ga dama kuma ba za ku wuce ba. Shi yasa ni'imar Allah ce wato tafiya akan ruwa. A cikin tekun za ka ga jirgin ruwa wanda yake da girman da zai iya ɗaukan arzikin da zai iya ciyar da gari gaba ɗaya, ya kuma ɗauki mutane a kai, a ɗora shi akan ruwan. Wa hamalnahum, sai Allah ya riƙe jirgin ruwan, sai Allah ya ce kar ya nitse. Amma ka cire allura daga ciki ka jefa a ciki ka gani ko shi zai zauna. Komin abu marar nauyi da ka cire a ciki ka jefa, shi zai nitse. Amma shi jirgin ruwan kuma yana tsaye, ba wanda ya riƙe shi sai Allah. Wannan ni'ima ce ta Allah da Allah ya hore wa ɗan adam ruwa. Mutum na farko da ya gano ana iya tafiya akan ruwa shine ilimin da Allah ya ba wa Annabi Nuhu alaihi salam. Da mutane ba su san da wannan ba, cewa za a iya ɗora abu akan ruwa kuma ba zai nitse ba. Sai Allah ya masa wahayi kuma ya aiko mala'ika ya koya masa, ya ce anisna'il fulk bi wahayina wa amrina. Ni zan riƙa gaya maka yadda za ka yi kuma ni zan baka umarni. Saboda haka Allah ya koya masa yadda zai yi ya ƙera jirgin ruwa. Wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Aka yi lodi kuma Allah ya ɗauke su. Shikenan sai ya zama wa ɗan adam daga ranar ya zama al'ada ga ɗan adam su ci gaba da hawa, kuma Allah ya riƙe su akai. Mu da yanzu Allah yake riƙe mu akai, mu ma annabawan ne. Shi ya tafi da nasa majiraha wa mursaha bismillah. Yanzu an ne zai hau bai kira sunan Allah ba, bai ma yi imani da Allah ba, amma Allah ya riƙe shi ya tafi lafiya ya dawo lafiya. Wannan yana daga cikin ni'imomin Allah. Shi yasa Allah zai rage maka lokacin idan ka ga wannan la'allakum tuslimun, don in ya dawo ya karɓi musulunci. Yana daga cikin amfanin da ake samu a cikin teku yanda Allah ya hore mana shine kifin da ake samu a ciki, wanda shine abin da Allah ya ce lita'kulu minhu lahman tariyan. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce dukkan abin da ke cikin ruwa halal ne, kuma ba sai an yanka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, duk abin da ya mutu ku ci kawai, ba sai an yanka ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tada ƙaramar runduna ta yaƙi ƙarƙashin Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Ya ce ina cikin wannan rundunar. Da muka zo tafiya babu abun guzuri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu guzurin dabino mutum 300. Ce wannan dabinon ba zai kai mu ko ina ba. Abu Ubaida shugaba, muna tafiya sai dai rinka ba mutum ɗai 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 ɗai, in ya ba ku ƙwaya ɗai ɗai sai mutum ya riƙa tsotsa. Ya ce wannan shine abin da zai wuni da shi, ƙwayar dabino ƙwaya ɗaya, sai ya sha ruwa a kai, sai mu ci gaba, za mu je jihadi fi sabilillah. Saƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba a juya masa baya. Ya ce muka riƙa tafiya, muka riƙa tafiya har sai da muka je bakin teku. Da muka dangana da bakin teku, ya ce ga wahala, ga yunwa, ga abinci ya ƙare. Kawai sai muka ga wani shirgegen abu ya faɗi a ƙasa. Ashe giwar ruwa suka samu. Da suka je suka ga wannan ƙaton ƙaton kifi, ba su taɓa ganin irinsa ba. Ya ce ana ce masa al'ambar, giwar ruwa kenan da kuka sani. Well, ya ce sai muka ga a mace yake, ashe Allah ne ya kashe ya turo musu. Sai Abu Ubaida ya ce to wannan abun mushe ne, lokacin ba a saukar da ayar uhilla lakum saydul bahar ba.
Don haka kuma an hana cin mushe. Sai ce ba za mu ci mushe ba. Ce ba za mu ci mushe ba, ya riga ya mutu, sai dai mu yi haƙuri. Sai daga baya wata fikira ta zo masa, sai ce to ai da Allah ya hana cin mushe, ya ce duk wanda ya shiga cikin matsi yana iya cin mushe. Sai ce to tunda mun shiga cikin matsi, mu kuma ba mun zo saƙon Allah ba ne, mu ɗan aiken ɗan aiken Allah ne, don haka mu ci wannan kawai. Sai suka yi kansa, sai suka fara yanka, wani su ci a yanzu, wani su busar. Ya ce sai da muka yi wata guda mu 300 nan, sai da kowa ya yi mai ya yi ƙiba. Ya ce sai muka yanki saura kuma muka yi guzurinsa muka dawo da shi Madina. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka je suka tambaye, suka ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum, arziki ne na musamman Allah ya fitar muku saboda ku ci arzikinsa daga cikin arzikin teku. Fa hal ma'akum min lahmihi shay'un fatut'imuna, akwai dan saura ne mu ma a dan muna mu taba? Suka ce akwai saura ya Rasulullah. Aka ka masa kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya ci. Shi yasa ake ce kifi naman annabawa. Sannan daga cikin teku ne mutane suke amfana wajen samun cire abubuwan amfani. Daga cikin teku ake ɗebo gishiri. Daga cikin teku ake samun kayan ma'adinai, lu'lu'u wal marjan, wanda za mu zo mu ji ƙarin bayani a kansu a nan gaba. Sannan teku yana da wata falala da Allah ya masa, shine teku yana da alaƙa da ilimi, musamman ilimin addinin musulunci. Ba ku gaba yadda Allah Maɗaukakin sarki da ya aika Annabi Musa ya je nemo ilimi a wurin Khadir, sai ya ce a jikin Majma'ul Bahrain a can za mu haɗu? Ya ce a mahaɗar teku guda biyu. Ai ya tafi neman ilimi ne, saboda Allah ya ce zai je wurin wani ne wanda wa allamnahu min ladunna ilma. Amma da ya zo tafiya sai ya ce la abrahu hatta ablugha majma'al bahrain aw amdiya hukuba, sai na je mahaɗar teku guda biyu ko in yi ta tafiya sai na ga inda na isa can. Ƙarshe kuwa a can ɗin aka haɗu. A ra'aita id awaina ila sakhrati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. A cikin tekun dai malamai suka ce akwai alaƙa tsakanin teku da malamai da ɗaliban ilimi. Ku duka da kuka taru a nan,